Gaskiya da farko tun da na je audition suka ce min na dace da wannan role ɗin, amma suna buƙatar in ƙara ƙiba. To kuma dama ni ina da jikin ƙiba, dieting nake a lokacin. So sai na daina dieting kawai, sai na bar jikina na ci gaba da ciye-ciye na as usual. So kafin a zo a fara aikin, ƙiban ya zo, kuma da na shiga aka ɗora da ciye-ciye. Sunana Rahama MK Sulaiman, wacce aka fi sani da Her Excellency Hajiya Rabi Bawa Maikada. Ni Bayarabiya ce kuma haifaffiyan Zaria, Kaduna State. Na yi aure a Jos, Plateau State kenan. 'Ya'yana biyu, sannan I base in Kano yanzu. Na fara harkar fim 2013. Fim ɗin da na fara da shi da ke guda biyu ne aka yi a lokaci ɗaya. Kin Ci Amana Ta da Nisan Kiwo. To ba kuɗi aka bani na musamman ba, amma da yake shi harkar sana'a yana da mahimmanci. Ni a gurina idan har acting ya kira ni kuma aka ce akwai abin da ake so in yi ko in zo da shi wanda na san bani da shi, zan yi ƙoƙari in creating ɗin shi saboda in gyara aikina. Eh to, a yanzu ma ina kan dieting saboda season 6 insha Allahu ana buƙatan ɗan rami kuma kaɗan. So yanzu na fara ƙoƙarin in sauka kafin lokacin. To yawanci gaskiya wasu su ce Her Excellency, wasu su ce Fulani, yawanci sunan da suka fi kirana da shi kenan. To abin da ya fi burge ni shine kawai in tashi da safe ko in kira mama na ko ta kira ni, kawai in ji ta zazzaga min albarka. Ina jin daɗi gaskiya. Abin da ya fi bani takaici da sauri ma kawai ƙarya, yaudara, munafurci. Wa'annan su kaɗai ne abin da wuri ma suke taɓa ni gaskiya. Ban taɓa yi ba. Wallahi ban taɓa yi ba. Tun da nake ban taɓa yi, ban taɓa yin maganan wani da aka zo aka ce min a Rahama an ce kin ce. Ban taɓa yi ba a rayuwa na har yau. Ina jin ba daɗi in tsire mutum irin ka kira wanda ya ce kaza, a'a. Amma dai ina kan tambaya kamar an ce wane ya mun, zan zo in tambaye ki wance an ce kin yi kaza kin yi kaza. Abin da nake so in sani kawai da gaske eh ko a'a. In kin ce eh kin yi, zan ji ɓacin rai cewa na yarda da ke kin min haka. Ma in ya kama in kuka zan yi kuka. Amma at the end of the day kawai zan ce eh Allah ne ma ya so ni da cewa in gane wace ce wanda ma ya sa asirin ya tono. So zan ci gaba da haƙuri, kuma in ta ban haƙuri ta ce za ta gyara sai in ci gaba. To ba maganar sirri ba ne, yanzu ina da shekara 32 a duniya. Ban da aure. Sai dai aboki kawai mu gaisa. Amma ban da magana aure 25 years saboda ina da yara. Kuma ba zan so yara na su daina mijin da nake aure ba, ba zan so kuma mijina ya irin dinga musu magana su ji kamar irin sun gan shi ƙarami haka, ba na so. To muna addu'a, masoya su taya mu da addu'a. In Allah ya rubuta ko a yau ko a gobe ko a jibi za a iya. Yawanci wa'annan kawai masu cewa suna so ne, amma wanda yake magana auren da gaske daban yake zuwa, kuma da ya zo za ka sani. So muna addu'a dai Allah ya tabbatar mana da alheri. Allah ya bana daɗewa. Tun.
Cikin da yana daɗewa kafin fara harkar film industry, amma yanzu cikin minti 5 10 kawai na gama. Da hannu nake shafa powder kawai, ɗan yi jagiran shafa mai a baki, shikenan. To, in an ce baiwa, ana nufin Ubangiji ya baka shi a sirrance, ba kowa ya san da shi ba. So bai kamata ya fito ba. Bayan harkar fim ina harka da ma'aikatan ilimi na jihar Kano, SUBEB. To, abu da zan ce shi lalatacce, lalatacce ne ko a ina yake, ba Kannywood ba. A cikin gidanka, a unguwarku, a garinku, kuma kowane ma'aikata ana iya samun lalatacce da na kirki. So ba Kannywood ba ne. Duk ma'aikatan da aka ce an haɗu maza da mata, ana iya samun komai a ciki. To wannan shine kawai abin da mutane ya kamata su gane. Kannywood kawai saboda harkar social media abubuwan su ya fi fita. Amma ko abubuwan da ake yi a wasu ma'aikatan ma da Kannywood ba za a yi shi ba saboda suna gudun magana. To gaskiya ban samu wannan abin ba. Don ina yaban harkan Kannywood gaskiya. Ban taɓa jin an ce a ba za a sa Rahama aiki saboda Bayarabiya ce ba, ba a taɓa yi ba gaskiya. To, saƙo zuwa ga masoyana na farko, godiya ta musamman ga mahaifiyata da mahaifina, ƙoƙarin da suka yi a kaina. Sannan godiya ta musamman ga Dokajin Kano da matarsa Hajiya Salamatu. Dan godiya ta musamman ga tsohon mijina da mun rabu da shi yanzu, ina da yara da shi, da uwar mijina, mahaifiyar shi kenan. Ba zan manta da kakana da sauran 'yan uwana ba. Sai kuma dukkanin masoyana waɗanda suka yarda cewa in na yi fim ina burge su ko ina sa su nishaɗi ko ina ba su dariya. Su ma na gode sosai da suka ɓata lokacinsu da time ɗinsu don su tsaya su kalle ni.